Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon bayan abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries. Uba, mun gode maka domin magananka a daren yau, kuma tun da na riga ya na yi addu'a. Ina sa rai ya Allah ka warkar da mutane a daren yau a yayin da ake wa'azin maganarka. Na gode maka domin mutane na iya samun warkaswa na jiki a zahiri, warkaswa na yanayin ji, warkaswa na tunani ko na irin warkaswa da suke buƙata. Kana aiko da maganarka Ubangiji kuma kana warkar da su, kuma kana ceton su daga rami da hallaka. To, ‘yan saƙo kaɗan na buɗewa, tunani nawa ka taɓa yi akan tunaninka? Ka taɓa tunani akan abin da kake tunani a kai? Idan kana cikin yanayin da ba shi da daɗi, yanayi na jin da damuwa, kana ji kamar lallai kana samun rashin ƙarfafuwa, me yasa za ka ɗauki minti ɗaya ka yi tunani akan abun da kake tunani a kai ba? Kuma za ka fahimci cewa yadda kake ji yana da nasaba da yadda kake tunani. Kana da sane akan yadda tunaninka yana shafar kowane ɓangare na rayuwarka, suna shafar maganganun da kake faɗa, yanayinka, halayenka, dangantakarka da Allah da kanka da kuma wasu mutane, kuma kowane shawara da mataki da ka ɗauka. Kuma a'a, ba kowane abu ne faɗo maka cikin kai za ka yi tunanin shi ba. Za ka iya yin naka tunani. Za ka iya yin naka tunani. Zan tafi a hankali. Za ka iya yin naka tunani. Kaga dalilin da ya sa nan ya yi shiru shine saboda wannan abu ne da ba mu yi tunani a kai ba. Ka gane mun farka da safe kawai shi ɗaya ce kana da damuwa sai ka ce ina da damuwa. Ka dai yarda da shi kawai, ina da damuwa. Ya ce yau zai kasance rana mara daɗi sai ka farka kawai kuma shine abu na farko da za ka faɗa. Sai mun koyi yadda za mu gane ƙaryan Shaiɗan, kuma don mu gane wannan fiye da kowane abu yana amfani da tunaninmu, yana yi mana ƙarya, yana kawo ruɗani zuwa cikin rayuwarmu. Yana ƙoƙari ya ƙwace kowane abu da Yesu ya ba mu daga gare mu. Kuma ba za mu iya zauna kawai ba mu yin komai ba, muna irin fatan da ba haka muke ji ba. Mu yi fata da wani abu ya faru. Ka gane irin wannan begen lallai ba bege ba ne. Bege ita ce sa rai wani abu mai kyau zai faru ba to ina fatan da Allah ya yi wani abu. Kun san littafi mai tsarki ya ce, mulkin Allah ya sha gwagwarmaya kuma masu gwagwarmaya ke ƙwace ta da ƙarfi. Kuma ina ƙaunar wannan mulkin Allah ya sha samun farmaki kuma masu gwagwarmaya ke karɓo ta da ƙarfi. Wannan fasaran ya fi kyau. Don haka mu daina tunani cewa kowane abu mai kyau zai faɗo mana kawai. Muna buƙata mu gane cewa Allah yana ba mu tsarin rayuwa a cikin littafi. Ya ce ni ne hanya, don haka za ka iya ce ga yadda za a yi rayuwa. Yanzu ba za ka iya ƙetare shi da wayo ba, ko da kana so ko baka so Allah ba zai canza zuciyarsa ba. A cikin nan ne hanyar rayuwa take, kuma kowane irin damuwa kake da shi, amsar wannan damuwar tana cikin wannan littafin. Don haka muna koya abin da yake cikin nan ne, kuma wannan yana ɗaukan lokaci. Kana ƙara yin kyau da kyau da kyau, amma babu wanda zai ci nasara gaba ɗaya haka kawai a rana ɗaya. Wannan ba samun nasara ta bi ta ciki kawai ba ne. Ka gane za ka iya ka wuce ta ciki kawai ka samu kowane abu a yau, amma ba za ka iya ka wuce ta ciki kawai ka samu nasara ba, sai ka biyo ta ciki sa'an nan ka iya samun nasaran da kake buƙata. Amin. Kuma canza tunaninmu, koyon yadda za mu bar Ruhu Mai Tsarki ya nuna mana lokacin da tunaninmu bai yi daidai ba, koyon yadda za mu gane ƙaryan Shaiɗan, da kuma koyon yadda za mu yi tunani ta yadda Allah yake tunani akan kowane yanayi. Shi ne abu na ƙafa ginshiki na ƙwarai da zai faru na kowane canji na ƙwarai a rayuwarmu. Ka taɓa ji kamar cewa kana rasa hankalinka? To, watakila kana ji, watakila ka rasa ko ka fasa mallakar tunaninka. Don haka lallai idan mun ce ina ji kamar ina rasa hankalina, to saboda Muna barin magabci yana yi mana tunaninmu, kuma yana cika mana zuciya da damuwa, tsoro, da rashin kwanciyar hankali, da barazana, da kowace irin azaba. Kana cewa, to ban san ko menene zan yi ba, me zan yi? To, ka yi tunanin wani abu daban. Ka yi tunanin wani abu mai kyau. Nagarta kullum yakan rinjayi mugunta. To, ba yadda na iya, ka san ni dai mai damuwa ne. To, abu na farko da za ka yi shine ka daina faɗin kai mai damuwa ne. Ka daina faɗin haka. Watakila baka ma taɓa sanin cewa za ka iya ka mallaki tunaninka ba. Nasi na farko da za mu duba, za mu duba nasosi da yawa a wannan ƙarshen makon. Korintiyawa ta biyu Sura 10, 4 da 5. Amma makaman mu na yaƙi, kowa ya ce ina cikin yaƙi. Na fama ba na mutuntaka ba ne na nama da jini, na ikon Allah ne masu rushe sansanoni masu ƙarfi. Yanzu sansani shine inda magabci yake ƙange kansa a ciki, kuma daga wannan wurin yana gudanar da abin da yake tafiya. Don haka Shaiɗan yana ƙoƙari ya gina sansani a zukatanmu wanda ƙaryayyaki ne da yaudara, amma abubuwa ne waɗanda a cikin lokaci yana jan ra'ayinmu mu yarda, kuma da zarar mun gaskanta shi to ya zama mana zahiri kenan, ko da ma ba gaskiya ba ne, har yanzu ya zama mana zahiri saboda mun yarda da shi. Shekaru da shekaru na gaskanta cewa wancan ne tunanina. Ba zan taɓa, saboda an ci zarafina ba zan taɓa iya samun rayuwa mai kyau ba, sai dai kullum in kasance da kamar rayuwan da yake da ɗan dama saboda abin da ya faru da ni. Na ba da gaskiya cewa hakan ne, don haka sai kuma hakan ya kasance mani a zahiri. Ka fahimci cewa abin da ka gaskanta ne yake zama maka zahiri? Ba za ka iya wuce abin da ka gaskanta ba. Idan ka gaskanta cewa baka da wani ƙarfin hali, to za ka kasance baka da ƙarfin hali. Ko da yake Yesu ne ƙarfinka kuma yana zaune a cikinka, amma idan baka gaskanta ba cewa kana da ƙarfi ba saboda dangantakarka da shi, to za ka dinga yi kamar baka da shi. Don haka kai ne za ka kasance wanda ba zai samu aikin ba, za ka kasance kai ne ba za ka samu alheri ba, ba za ka samu riba ba, ba za ka samu cigaban ba, ba za a so ka ba. Kuma duka wani yana bisa ga yadda kake ji game da kanka ne, ba saboda yadda haka ne abubuwa suka kamata su zama ba. Amma domin abin da ka bar shaiɗan ya sa ka ka yarda cewa sai ta haka ne. Yanzu babu mutum ko ɗaya wanda yake zaune a nan kuma yana jin muryata wanda ba zai amfana da wannan kuma bai ga wani canji mai matuƙar kyau da inganci a rayuwarsa ba, kuma ina magana a yanzu a take haka. Yanzu wannan baya nufin cewa duka matsaloli za su magantu ba, saboda yakan ɗauki lokaci kafin ka sabunta tunaninka. Yakan ɗauki lokaci kafin ka koyi yadda za ka yi tunani mai kyau. Amma bari in gaya muku wani abu, kowane rana da kake tafiya ta hanyar da ya dace, wani rana ne wanda baka tafiya ta hanyar da bata dace ba. Don haka ko da baka isa ba tukuna, gara ka zama kana kan hanyar ka na zuwa wani wuri mai kyau akan komawa zuwa ga wani abu da bashi da kyau a dukkan lokaci. Muddin muna kada musu da hujjoji da zace-zace, yanzu waɗannan duka su ne hanyoyin samun rayuwa na tunani. Don haka dole yana magana akan sansanonin da aka gina su a cikin zuciya, da rushe kowace ganuwar alfarma mai tare sanin Allah na ƙwarai. Don haka kowane abin da bai yarda da gaskiyar da muke samuwa a cikin littafi mai tsarki ba, ƙarya ne. Kowane abin da mun gaskanta wanda bai zo ɗaya da maganan Allah ba, ƙarya ne. Kowane abin da mun gaskanta wanda bai zo ɗaya da maganan Allah ba, ban damu ko muna ƙarni na 21 ko ƙarni na 27 ko ƙarni na 30 ba, Allah baya canzuwa, haka yake koyaushe. Kuma ka san da yawan abubuwa da suke faruwa a duniyarmu yau da mutane suke tsammanin cewa ita ce hanyar da za a yi rayuwa. Ina matukan jin tausayin mutanen da ba su san maganan Allah ba. Kuma wannan ɓangare ne na aikinmu mu tabbatar da cewa muna yin dukan abin da za mu iya yi mu sa gaskiya ya fito, saboda abin da kaɗai zai murkushe waɗannan karayyakin shine gaskiyan da take cikin maganan Allah. Kowace ganuwar alfarma mai tare sanin Allah na gaskiya, muna jagorantar kowace tunani Wani ya ce kowace tunani. Muna kuma jan hankali da manufar kowa ga bautar Kristi Almasihu. Kuma ka gane, a gare ni wannan yana da ban sha'awa. In fahimci cewa zan iya samun wani iko a kan rayuwata ta wurin koyon yin tunani, ta yadda Allah ke yin tunani. Ina farin ciki yadda Allah ya bani zaɓi kyauta, kuma ina murna da bani ra'ayin yarda kyauta, kuma zan iya in yi amfani da izinin yarda na ya tafi daidai da nufin Allah. Ba za ka yi amfani da yardanka ka yi dukan abin da kake so ba. Allah ya ba mu yanci saboda baya so waɗanda ake mallakansu, baya son tarin mutanen da ya halitta su yi masa hidima. Ya ce ga abin da nake so maka, ga abin da zai zamo maka da kyau. Ina so ka ƙaunace ni da dukan zuciyarka, ranka, tunaninka da kuma ƙarfinka. Wannan ne hanyar da za ka yi rayuwa, amma yanzu za ka iya yin duk abin da kake so ka yi. To yanzu a yayin da muke amfani da ra'ayinmu mu zaɓi nufinsa, za ka samu kyakkyawar rayuwa mai ban sha'awar mamaki wanda har ma ba za ka san yadda za ka yi da kanka ba. Ban damu da koyaya kake da ceto ba, idan kana da tunani mai ɗoyi daga rana zuwa dare, za ka kasance da rayuwa mai ɗoyi. Amin, ban damu da koyaya kake da ceto ba. Ko ka ja layi a cikin ɗaukacin littafi mai tsarki naka, da kaloli uku daban-daban. Amma idan kana da tunani mai ɗoyi koyaushe, za ka kasance da rayuwa mai ɗoyi. Idan wani ya ce rayuwana yana da ɗoyi, to za ka iya ce masu to saboda kana da tunani mai ɗoyi ne. Wanne irin rayuwa ne kake so? Ka san abu da nake tunani, ina tsammani mutane suna so su kasance da farin ciki. Ka gane dukkan abubuwan da mutane suke zuwa su saya, ka gane, suna so su kasance da farin ciki. Cin bashi yana nan kamar ban sani ba. Shi ne mafi yawan yadda ta taɓa kasancewa a tarihi, kuma shi ne cewa mutane suna ƙoƙari su sayi farin ciki na ɗan kaɗan, amma abin da ba za ka taɓa iya saya a shago ba yana nan kyauta a nan. Saboda farin cikinka ba a cikin abin da ka mallaka ba ne yake, yana a cikin sanin wa kake da kuma kai na wane ne kake. Yohana Sura 10 aya 10. Barawo ba yakan zo ba sai domin sata da kisa da hallaka. Yesu ya ce, na zo, kuma kai zan iya tsaya a can kawai in yi ihu. Na zo. Yanzu sai a take kawai mun samu wannan ɗan dakatarwa mai tsarki na daƙile dabarun Shaiɗan. Ya zo ya yi sata, ya yi kisa da kuma hallaka. Yesu ya ce, amma ni na zo domin su samu da kuma more rai. Ba kawai kana yawo, kana numfashi amma kana nan a tsiyace ba, ka samu ka kuma more rai a yalwace, ya cika har sai yana zuba. Allah yana so ka samu farin ciki da yawa da har yana malala daga cikinka, yana watsuwa duka a jikin wasu mutane. Kuma farin ciki yana iya zama kowane abu, daga jin daɗi na ban dariya zuwa jin daɗi na shiru da natsuwa. Ina son wannan na shiru da natsuwa, ina tsammani wannan ne hanyar da Allah yake so mu yi rayuwa. To Shaiɗan baya so mu samu irin wannan rayuwar, don haka yake kafa mana dukan irin ƙarya da zai iya cikin tunaninmu. Zai iya zama karya game da Allah. Mai yiwuwa ka shigo nan da dare nan kana tsammanin Allah yana fushi da kai saboda wani abin da ka yi ko wani abin da baka yi ba. To, ina da labari mai daɗi maka, Allah baya fushi da kai. To, Allah yana ƙaunar ka ƙwarai, kuma ko sau ɗaya a duk tsawon rayuwarka bai taɓa daina ƙaunar ka ba ko da menene ka yi. Yanzu wannan baya nufin cewa za ka iya yin kowane irin hali na wawanci da shirme ba. Allah zai horace ka, yana yi ne saboda ƙaunarka da yake yi. Yana matuƙar ƙaunarka da ba zai bar ka a cikin shirmenka ba. Wannan ba labari mai daɗi ba ne? Ina ƙaunar horo na Allah saboda yana sa in sani cewa Allah yana kallo na kuma bai gamsu da bari na ina rayuwa mara kyau ba. Yana yiwuwa ka kasance da tunani mara kyau da hali mara kyau da yake hallaka rayuwarka. A yayin da kake rayuwarka kana ɗaura laifi akan waɗansu maimakon ɗaukan hakkinka domin yin canji. Zan sake karanta shi kuma.
Yana yiwuwa gare ni, gare ka, ga kowaye da yake kallo a talabijin, mun sani kana a waje can. Ka kasance da tunani mara kyau da hali mara kyau da yake hallaka rayuwarka. A yayin da kake ɓata lokacinka, kana ɗaura laifin kowane abin da ya faru da kai a rayuwarka a kan wani daban, kuma baka taɓa ɗaukan hakkinka. To yanzu wani yana tunani a take, to ba laifina ba ne. A'a, laifin Shaiɗan ne. Ba laifin Charlie ba ne, ko laifin Sam, ko laifin Joe, ko laifin Mary, ko laifin Maud, laifin Shaiɗan ne. Ba da nama da jini muke yaƙi ba, amma da mulkoki da ikoki da ruɗanai masu ruhaniya na mugunta cikin samai. Yaƙinmu da magabci ne, yana neman mutane daban-daban mai yaƙi ta cikinsu. Amma asalin yaƙinmu da shi ne muke yi. Kuma zai iya kasance ba laifinka ba ne ko kaɗan, don yanayin da kake ciki yanzu, amma zan gaya maka wannan, sai kai kaɗai ne da kuma Allah kuna aiki tare za ku gyara wannan. Sai kai kaɗai ne da kuma Allah kuna aiki tare za ku gyara wannan, saboda mutumin nan da kake fushi da shi ba zai komo ya gyara matsalarka ba. Komai tsawon lokacin da kake fushi da su, komai yawan yadda kake ƙin su, ko komai yadda ka kasance da baƙin ciki, su dai kawai za su fita wani wuri can suna ta jin daɗi. Don haka za ka iya kawo da wannan, ka ce, to Allah, ina a shirye yanzu domin in yarda da kai. Zan ɗauki hakina akan inda na kasance a yanzu haka. Kai ka nuna mani abin da ake buƙata a yi, ka kuma bani ƙarfi in yi abin da kake so in yi. Kuma ba zan sake taɓa duba baya ba, zan yi tafiya a miƙe daga yau zuwa nan gaba. Yanzu, zan karanta maku wani ƙarin magana daga Joyce Meyer. Lokacin bazara ne kuma kowane abu ya fara tahuwa. Bazara yawanci lokaci ne a cikin shekara wanda mutane suna ƙauna ƙwarai. Yanayin rashin walwala na lokacin sanyi ya wuce, kuma bazara yana tuna mana da bege da sabon girma. Julie tana yin gyara na lokacin bazara, tana tsaftace inda take saka kayayyakinta na daga lokacin sanyi zuwa lokacin bazara, kuma tana tunanin shuka waɗansu furanni. Ana ji kamar komai zai yi kyau kuma a cike da bege, amma sa'ad da mijinta ya zo gida daga wurin aiki da labari mara daɗi, an kore shi daga aikin shi. Julie bata same shi da sauƙi ta ji ta fahimce shi ba, saboda wannan shine aiki na huɗu da ake koran Charlie a kai a cikin shekaru 7. Ko da yake Julie tana da bege kuma tana nan da natsuwa, labarin da Charlie ya kawo gida ya ɓata mata rai. Ya ce mata kada ta ji haushi, cewa lallai zai samu wani aiki. Amma Julie ta sani cewa lallai akwai wani damuwa mai zurfi da Charlie baya so ya yi gwagwarmaya da shi. Idan ka sami kanka a cikin irin wannan yanayin daidai akai-akai, to sai kai kaɗai ne kake cikin wannan yanayin ko da yaushe. Wannan ƙwarai gaskiya ne. Wata mace ta zo wurin wani fasto abokina sai ta ce, sati mai zuwa zan yi aure, amma aure na na 7 kenan, ina so kai mani addu'a wannan mijin ya riƙe ni da kyau. Yanzu bari in gaya maka, wancan ne tsawon tsayin yaudara. Ina nufin idan kana kan lamba na 7, akwai kyakkyawar yiwuwa cewa ba laifin wancan ɗaya mutumin ba ne. Na gode. Charlie ba yarda ya fuskanci matsalarsa ko ya maganta su ba. Da a ce an kore shi daga aiki sau ɗaya ne watakila ko sau biyu ne kawai, da ta yarda cewa mai yiwuwa matsalar na mugu mai gida a wurin aiki ne, ko kuma wani matsala na ma'aikaci ne. Amma bayan ko ranar huɗu ta sani cewa laifin daga Charlie ne. Ba wai kawai an kore shi daga aiki sau huɗu ba, baya iya riƙe abokanai. Charlie mutum ne mai wuyan yin sha'ani da shi, mara bege, mai yawan yin gunaguni, kuma yana da halin duhun ta kowane yanayi a cikin minti ɗaya. Charlie ya ta fushi da mai gidansa na wurin aiki, wanda ya ce bai fahimci basirunsa ba. Kuma Charlie yana jin cewa lalle ba a yi masa adalci ba. Yana fushi da abokanan aikinsa saboda ya ce Ba su son sa kuma sun yi gunaguni wa mai gidansa na wurin aiki. Fushi ba sabon labari ba ne ga Charlie, a gaskiya ma ya yi ta fushi akan abu ɗaya zuwa wani na yawancin rayuwarsa. Ya ji kamar ba shi da baiwa na zahiri, cewa ba shi da gata kamar yawancin mutane, ya tsane shi. Kullum yana gunaguni cewa rayuwa ya kasance masa da wahala. Rayuwa ya jefe ni a ƙarƙashin motar bas, maganar shi na tausayin kansa da yana son yi. Ya ɗaura laifi akan iyalansa, abokanansa saboda asararsa a rayuwarsa. Ya yi ta ɗaura laifi akan kowa, amma Charlie ba shi da laifi a gare shi. Ko da yake gaskiya ne cewa Charlie ya fuskanci wasu cikas da yake girma da kuma ya samu wasu ɗamamaki na samun kyakkyawar rayuwa. Ba ka taɓa samun wasu cikas ba tare da samun wasu dama mai kyau a wani wuri a rayuwarka ba. Ka gane, ban damu ba idan mun yi tafiya a hankali. Zan iya komowa gobe in sake yin shi idan ba mu gane shi ba a daren yau. Ina son in ce yadda muka fara a rayuwa baya yin amfani ko kusa da yadda muka ƙarasa. Za mu iya kasancewa ba mu da iko akan yadda muka fara, amma za mu iya zama da iko akan ƙarasawarmu. Ba laifina ba ne da ubana ya yi lalata da ni, amma da ya zama laifina ne idan na bar shi ya ɓata mani sauran ɗaukacin rayuwata. Yanzu ka gane, wannan yana sa waɗansu ku murna, kuma ga wasu akwai yiwuwar cewa ina ɓata maku rai ne a yanzu haka. To don Allah kada ka tafi, saboda in ka tafi za ka ci gaba da zama a cikin wannan shirmen ne kawai. Sa'an mai yiwuwa wani zai iya gaya maka wannan abin shekaru 10 daga yanzu, kuma watakila ka yarda da scope za ka yi ba. Amma ko da ta yaya rayuwa ta kasance maka da wahala, kai da Allah kana aiki da shi a zaman abokane, shi ne abu kaɗai da zai taɓa gyara shi. Gasken shi ne an kori Charlie daga wurin aikinsa ne saboda shi mutum ne mai mummunan tunani sosai. Yana da wani hali na son a fifita shi da yasa yana jin cewa ya cancanta a fifita shi ba tare da ya yi kason shi domin cancanta ba. Yana ta maimaita yadda ya yi ta yi a dukkan tsawon rayuwarsa, kuma zai maimaita shi akai akai akai, kuma sai ya yarda da daina ɗaura laifi akan kowaye domin abu mara kyau da ya faru a rayuwarsa, ya ɗauki hakinsa ya fara yin canje-canjen da ake bukatan a yi. Wani ya ce, amin. Yanzu, za mu koma ga Charlie a cikin ɗan lokaci kaɗan. Jin daɗin rayuwa yakan soma ne da zaɓi. Zaɓi na farko shine ka yarda cewa dukan abubuwan da ya faru da mu zai yi kyau a ƙarshe, ko ma menene su. Dukan abubuwa da ya faru da mu, dukan abubuwa marasa kyau, abubuwa marasa daɗi, abubuwa na danne gaske, abubuwa marasa kirki zai iya zamanto mai kyau ga waɗanda suke kaunan Allah da kuma waɗanda an kira su bisa ga nufinsa, kuma bare in mai da wannan da sauƙi, waɗanda suke kaunan Allah kuma suna a shirye domin su yi abin da ya nuna masu su yi. Ba zan taɓa manta wata yarinyar da ta halarci wani taron da na yi a wasu shekarun da suka wuce ba, kuma taron ya kasance na mata ne, kuma dukan mata suna zaune ne a waɗannan tebura na kewaye da yake cikin wannan cibiyar wurin yin taro a nan. Kuma a ƙarshe sai yarinyar nan ta zo gare ni ta ce, to na gano menene damuwata a wannan ƙarshen makon. Sai na ce menene wannan? Sai ta ce abubuwa marasa daɗi sun faru da ni a rayuwata, amma ta ce a yayin da na zauna akan tebur sai ya yi kamar Allah ya haɗa ni tare da mata da yawa waɗanda suka kasance da matsaloli irin da yawa da nawa. Ba shi da ban mamaki yadda Allah zai danna maka tarko wani lokaci. Sai kuma ta ce a ƙarshen makon ga abin da na gano, dukansu sun yantu. Kowane abin da Allah ya gaya masu su yi sun yi, ni ma ya gaya mani amma ban taɓa na yi ba.
Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon baya da taimakon abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries.